Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Chef d'état-major Soleimani wanda an ka nada bai yi ma kwana 4 ba ko kwana 3, an kashe shi, shi ma jiya da dare Israel ta kashe shi. Chef d'état-major na Iran har yau Israel ta koma kashe wanda an ka koma na yau. Wallahi babu daɗi, babu daɗi kwata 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 mutane na. C'est chaud, c'est chaud même. Allah kawo kwanciyar hankali. Vraiment babu daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo na, barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. Ku yi sharing ɗin wannan. To alhamdulillahi, kamar yadda sanarwa ta zo muku cewa jiya mun sanar da ku cewa kar ku ga shiru, za ku samu ƙarancin rahotanni daga Isra'ila. Sakamakon kuwa sojojin Isra'ila suna bin 'yan jarida gida-gida suna kamawa. Duk wani ɗan jarida da ke fito da wani information ɗin abubuwan da ke faruwa, hare-haren da Iran ke kai, so ana bin su har gida ana kama su. An hana 'yan jarida aiki a daren jiya kenan. Tun a safe, tun a ranar jiya zuwa yamma har cikin dare aikin da suke kenan. Har gida suke bin 'yan jarida suna kama su saboda kawai kar rahotanni su fita. Kai ba ma 'yan jarida ba, hatta mutanen gari waɗanda ke ɗaukar abin da ke faruwa a waya, waɗanda suka samu natsuwa suna ɗaukar abin da ke faruwa a waya, ana bin su ana kakkama su, musamman waɗanda suka ɗauka suka yi posting a waya. Duk wani wanda ya yi posting a waya, in dai an san shi ana bin location, kai ko ba a san shi ba, za a bi location ɗin shi a cin mashi har inda yake, a kama shi a je a tsare, domin kar wani information na yanda abubuwan da ke faruwa ya fita a duniya. Waɗannan labarurrukan da ke fitowa har muna yaɗawa ba ƙananan ci ma Yahudawan nan rai yake ba, ba ƙaramin ɓata masu rai yake ba. Inda dama mu ɗin nan ma ba za su bari mu kawo rahoto ba. Don kuwa kama tun ranar Juma'a da Isra'ila ta kai hari a Iran, da Iran ta fara mai da martani har zuwa yanzu, lalata account ya yi yawa. Account ɗin da aka lalata Allah ɗaya san iyakarsa. To wannan rahoton ma da muke kawo muku ba so suke ba, amma alhamdulillahi Allah da ikon shi, duk da an hana 'yan jaridun da muke amfani da su domin su ɗauko mana rahotanni mu kawo muku, duk da an hana su aiki, amma alhamdulillahi mun bi ta wata hanyar kuma insha Allahu mun samar da wasu bidiyon abin da ya faru a jiya da daddare. Kamar yadda kuke gani a hoto, gashi nan, nan fa ba wai jan gwalaf, ba jan hitillu ba ne, ba jan hitillun Isra'ila ba ne, a'a, jan wutar hare-haren Iran ne. Jiya da daddare Iran ta mai da Isra'ila jahannama, ta yi jawur inda Isra'ila ta yi jawur, ko ta ina makami ke sauka, ko ta ina makami ke fashewa. Duk inda ka wurga ido jiya, duk inda ka san wani abu muhimmi mai mahimmanci na sojojin Isra'ila da wajajen gwamnatin Isra'ila da masana'antarsu, in dai ta shafi ta gwamnatin Isra'ila ne, to jiya hare-hare sun sauka. Wani babban harin da ya ƙayatar kuma ya burge al'umma, ina sansanin da aka yi amfani da shi wajen kaiwa cibiyar labaran Iran hari, wajen kaiwa wannan 'yar jaridar hari. To Iran ta kai hari a wannan sansanin da aka yi amfani da shi aka yi wannan harin. Iran ta kai hari a wannan sansanin, ta lalata sansanin, ta lalata rukunin, ta ƙona rukunin. Jiya fa abubuwa sun faru da daman gaske a Isra'ila, amma da yake 'yan jaridu an kakkama su, an tsatsare su, kuma ana ci gaba da kama su, sai ya zamana cewa rahotannin ba su yawaita kamar yadda kuka saba gani ba. Amma insha Allah ku ci gaba da kasancewa da wannan shafin nawa, zan yi duk iya ƙoƙari wurin zaƙulo muku da binciko muku da bankaɗo muku abubuwan da ke faruwa a Isra'ila insha Allahu. Bidiyoyin da muka samu a jiya da daddare ba za su yiwu in ɗora muku su akan Facebook ba, idan na ɗora za su iya ba account ɗin matsala. Amma ku je comment section, na ajiye muku link, da kun danna wannan link ɗin zai kai ku a group namu a Telegram kenan. Ku yi join ɗin wannan group, za ku ga dukkan wasu hare-hare cikin bidiyo da ke faruwa insha Allahu. Kar ku manta ku yi mana sharing ɗin wannan.
Assalamu alaikum. Don mutanen da ba su gane wanga yaki ba, objectif kin wanga yaki a kashe Khamenei, gashi nan. Ayatollah Khamenei. Objectif kin su na yakin ga kenan. A sake a aza musu mutunansu wanda suke so, kamar wanda sun kai a Libya, wanda sun kai a Syria, wanda sun kai a Lebanon, shine suka son su yi a Iran. Su kashe Ayatollah Khamenei, Har yau su ɗauki wanda suke so su aza. Paske cikin duniya Iran ita ce ka ba da mai plus de 40% de pétrole mondial na Iran ne. Kashi 40 cikin mankin duniya daga Iran shi ka hitowa. To yanzu ku gane abin da ake ciki. Ba wai yaki na nukiliya ne ba ko na wani abu. Iran ne ake son a juya su kashe na kashewa, su bar na bari, su aza wanda suke so su mallaki Larabawan nan wanda suke dominankin su, wanda suke na Saudiya mata ne gaba gare su, na Masar, na Jordani ba su da wata magana. Kun san na Iran kawai ka magana, na Iran baka iya ka tilasta musu abin da ba su so. To wannan abu ne kawai ake son a yi. Kuma taron dangi na an kai ma Iran, ku gane da wannan wuri. Ba wai Israel ce ba, a'a, taron dangi na an kai ma Iran gaba ɗaya. Kenan Allah ya ba Iran sa'a. Mu dai muna kallo kuma muna yi ma Iran addu'a, amma vraiment babu daɗi. Na rantse da Allah babu daɗi, babu daɗi kwata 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 kwata. Turawan nan muna haka ne, ba su son musulmi, ba su son ƙasashen Larabawan nan. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ayatollah Khamenei, shugaban Iran, ya ce insha Allahu Israel ba za a taba zama cikin Israel ba. À partir de maintenant, Israel ta zama dajin Allah wanda babu kowa. Parce que za su kare da duka wanda a cikin Israel. Sun ce ma duka talakawa su hita cikin ƙasa. Duk wanda bai son mutuwa shi hita cikin ƙasa. Yanzu mutane na gudun Israel, suna hita Israel. Me sun ka ce abin da za su yi ma Israel? Insha Allah, insha Rabbi, sai duniya ta nade ba a mance shi ba. Mais le problème, Israel tana da goyon bayan ƙasa 32 ko 33 waɗanda sun yi prêt su shiga cikin yaki dalilin Israel, waɗanda tare ne ma an kai attaque na fari ma zuwa Iran. Mais le problème, Iran ba ta da ƙasashe da yawa da su a goyon bayanta. Kuma har yau kun san ƙasashe suna signer accord na défense tsakanin su. Iran kwanan baya an ka ce Rasha ta so ta yi signer accord na défense tsakanin ta. Iran da kanta ta kiya, ta ce ba ta yi. Iran ba ta yi signer accord de défense da Rasha ba, ta yi signer accord de défense ita da Chine ba, ta yi ta da kusa ko guda ba. A leke duk ƙasashen nan wasu sun yi signer accord de défense tsakanin da wasu. En cas de cas kamar dai wagga masala. Kamar dai wagga masala. Da yaki ya tashi da wata ƙasa, wata za ta shige ma. Yanzu da kai attaquer Russie, kamar kai attaquer Chine, kai attaquer Corée. Don waɗanga tare na suke, sun yi signer kin accord de défense. Kamar dai NATO ƙasa 30 kin nan. Su ma haka nan ne. To ita Iran an ka ce ba ta yi signer da kowa ba. Shine ni abu ka bani tsoro. Waɗanga yanzu déjà ƙasa 33 sun yi prêt. Déjà America za ta shiga yaki tsakanin yau da gobe, za ku jiya za ta shiga yaki. Iran na da makamai, Iran na da maza, tunda Iran na da plus de 1 million 700, miliyan 1 da dari bakwai na soji. Kenan karewa da Iran ba ƙaramin aiki ne ba. Ƙasar da adda miliyan 1 da dari bakwai na soji ba ka iya ka kare su. Mais le problème, har yau ƙasashe da yawa ne za su yi mata taron dangi. Wannan wuri ni shi ka bani tsoro. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Assalamu alaikum. Shin al'umma, ko kun san Iran ta ƙara kakkaɓo wannan hatsabibin jirgin F-35? Iran dai a jiya ta ƙara kakkaɓo F-35. F-35 wani hatsabibin jirgi ne da ƙasar Amerika ke tunƙaho da shi. Ƙasar Amerika na amfani, tana taƙama da wannan jirgin F-35 saboda hatsabibin jirgi ne, jirgi ne wanda aka gina shi da ƙwarewa mabambanta. Wannan jirgin yana ɗaya daga cikin ababen abin da Amerika ke hanko, ke taƙama da shi, suna kai wa ƙasa hari kai tsaye ba tare da fargaba ba. Wannan jirgin shine mafi tunƙahon Amerika wajen kai hare-harenta a duniya. Idan ba za ku manta ba, a shekarun baya akwai ƙasashe da dama da suka ba Amerika miliyoyin daloli domin ta ba su kariya da wannan jirgin. A cikin ƙasashen da suka nemi Amerika ta ba su kariya suka kashe miyagun daloli akwai ƙasar Saudiyya. Saudi Arabia tana cikin ƙasa wadda suka ba Amerika miliyoyin daloli domin su ba su kariya da wannan jirgin. Sannan akwai ƙasa ta biyu, akwai Dubai. Dubai tana cikin ƙasar da suka ba Amerika miyagun daloli don su ba su kariya da wannan F-35 ɗin. Sannan akwai Qatar. Qatar tana cikin ƙasa ta uku da suka ba da Daloli miyagu, miliyoyin daloli suka ba Amerika domin ta ba su kariya da wannan jirgin F-35. Sannan akwai ƙasashe da dama wanda ba sai na ambato ba, wanda sun biya Amerika da zumrar su ba su kariya da wannan hatsabibin jirgin F-35, wanda a tarihin duniya babu ƙasar da ta taɓa halba wannan jirgin, babu ƙasar da ta taɓa kakkaɓe wannan jirgin, saboda jirgi ne da aka gina shi da ƙwarewa ta musamman wajen kaucewa duk abin da zai farmake shi. Duk wani abin da zai farmaki wannan jirgin, to yana da ƙwarewa da zai sarrafa kanshi wajen kauce wannan harin. Inda ko da tsaro ya cimma a sararin samaniya, duk ƙasar da ya tunkara, duk girman tsaron sararin samaniyansa, wannan jirgin yakan iya kare kanshi da wannan tsaron. Yakan ɓoye, yakan shiga, yana samar da girgije mai zaman kanshi. Idan ya samar da girgije mai zaman kanshi, sai ya kasance a saman girgijen, girgijen na ƙasa yana bashi kariya, wanda babu tsaron da zai bayyana cewa eh, akwai jirgi mai tahowa a wannan wurin. Amma abun mamaki, abun da ya tayar wa Yahudawa da hankali, wannan F-35 ɗin yana doso ƙasar Iran, yana doso sararin samaniyar Iran, kawai ya ji ƙaf an kawar da shi. Yana ƙara dosowa ya ji ƙuf an ƙwame shi. Yana ƙara dosowa ya ji kakaf an kaɓe shi. Yana sake dosowa ya ji ƙarƙaƙaf ƙaf an kaɓe shi, an lalata shi. Wannan dai shine karo na huɗu, shine jirgi na huɗu zuwa biyar idan ban manta ba da muka kakkaɓe. Kuma za mu ci gaba da kakkaɓe su ma damar ba a daina turo su a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, saboda wannan faɗar da mu ne ake, da mu ne ake, saboda musulunci ake, kuma ƙasar musulunci ake take kai wannan har-haren. Domin ko duk musulmin duniya, duk ƙasar musulmi ta duniya za ta yi farin ciki da kakkaɓo wannan jirgin, don wannan jirgin shi Amerika ke amfani da shi tana ciwa musulunci zarafi, shi Amerika ke amfani da shi tana kai hare-haren ta'addanci wa ƙasashen musulmi. Kaga ko za mu yi alfahari, za mu ji daɗi, za mu yi celebration, za mu yi murna da kakkaɓo wannan jirgin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke yi. Jirgi huɗu kenan, ba wasa ba. F-35 huɗu Iran ta kakkaɓo ba wasa ba ne. Dole mu yi murna, inda hali ma mu yi walima. Kuma insha Allahu, ma damar Amerika da Isra'ila bata daina turo wannan jirgin a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to sai an ƙarar da su kakaf, sai an tarwace su bi iznillahi. Allah ta'ala ya ƙara taimakon ƙasar musulunci wato Iran. Allah ta'ala ya ɗaukaka ta, ya azata kan waɗannan munafukan, ya ci gaba da nuna mata munafukai na cikin gida, tana murƙushe suna lashe su. Amin ya Allah. Kar ku manta masu kallo na, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, domin sharing ɗinku kuma kamar kun kai hari wa Isra'ila ne. Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon ya je viral, to kamar ya ɗauki makami mai linzami ne da kanshi ya kai hari a Isra'ila. Allah ta'ala.
Wanga bombardement kin Israel abin ga Iran ne bisa Israel jiya da dare. Jiya da dare le 16. Bonjour. Yau sahiyar yau. Abin da Iran ta yi ma Israel ne kuka gani nan ga, ku kalli bidiyo. Ku yi sharing kinta, ku yi partager. Assalamu alaikum.
וואי. די, די. וואו. אימא'לה.
Assalamu alaikum. Ku yi mini sharing, za ni yi dariya kaɗan. Domin abu ya bani mamaki. Jiya ma na yi muku bidiyo akan, amma zan koma ƙara maimaita muku. Ku dibi wanga image. Anti-missile ne na Israel. An Iran ta halbo missile kanta. Anti-missile na Israel, Patriot da Dôme de Fer waɗanda aka gare suna bugun gaba da su. In sun ka tashi su tari makaman ne na Iran, Iran ta yi pirater kin duka system su. In anti-missile na Israel ya tashi sama, sai ya dawo har yau zuwa Israel. Sabidi kai kana da abu ka halbe shi, shi kashe maka mutum, kuma shi dawo shi kashe kai adda shi. Kun gane? Ku dibi nan gaba sa image kin ga akwai bidiyo ne da yawa. Wasu akwai wasu bidiyo ne ba mu iya mu aza su, in mun ka aza su TikTok za ta shaye su. Bana ribe andigwa don in sun kai sama su tare makamman da Iran ta halbo, sai su dawo musu su da kansu su kashe musu mutane. Kuma nawa Iran na yaranci da Allah abin da ta kai kaji shi na bani mamaki. Anti-missile na Israel shi tashi shi tare mata makamai waɗanda an ka halbo, kuma wannan anti-missile sai ta yi da ya zo can kai ga etajin ne kuma shi dawo cikin kasa. Déjà Iran ta yi pirate komi nasu na system shi na ga hannuwan Iran. Iran ba karamar kasa ce ba, akwai aiki gaba gare su. Ba suna son su kare Iran ba. In gaya muku, Iran tana da 147 millions d'habitants, miliyon 147 na mutum. Israel na da miliyan 12 na mutum, miliyan 12 da miliyan 147. Israel kilomètre carré 22,000 kilomètre carré, kilo 20,000 da wani abu. Iran kilomètre carré plus de 1 million 700 et quelques mille. Ina kun ka ima wanga masala ba su iyawa. Mai yanzu taron dangina suka sun fi ma Iran don kasa 30 ne 20 mai farfini ba san wanda za ta zama ba. Paske an kace ba a san macin miya sai ba a san macin tuwo sai miya ta kare ko mene ake cewa ga Hausa. Iran yanzu ƙasashen da aka goyon bayan ta waɗanda ake tamma har yau da shiru na suke, amma sun taimaka mata da makamai shin da Corée du Nord da Rasha da Pakistan, kasa hudun ga su ne sun ka dabe mana ashe waɗanda su suna tare da Iran. Mai leres ba mu sani ba. Mai Larabawan da kusa ga Iran duk ba su son Iran, duk munafikai ne, wallahi ba su son Iran. Assalamu alaikum. Armée na Iran sun yi éliminer kin shugaban kumanda na Israel. Kumandan na Israel wanga shine an na huɗu ina gani. Mayan sojawan Israel. Wangan ga shine an na huɗu. An kare shi shi ma jiya babu shi. Donc vive l'Iran pour toujours. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Allah ya taimaki Iran. Muna goyon bayan su insha Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.